Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Libya da kuma ƙasar Rasha. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Libya sai kuma ƙasar Rasha, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan al'amuran suke kasancewa a halin yanzu. Mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin abubuwan da ƙasar Libya take yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, haka zalika ƙasar Rasha, wanda waɗannan rahotannin ya kamata a ce ka tsaya ka saurare su tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Libya da kuma ƙasar Rasha, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna ta maganganu dangane da alaƙar da take tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da waɗannan ƙasashen. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, al'amura da dama suke faruwa tsakanin ƙasashe da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa daga cikin ƙasashen babban burinsu shine su tarwatsa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma wasu daga cikin ƙasashen babban burinsu shine a yi juyin mulki, a ƙara sauke shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a dawo da Bazoum kan kujerarsa. Sai dai har yanzu shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya fi ƙarfin waɗannan ƙasashe. Hakan ne sa a halin yanzu yake zaune lafiya, sai dai kuma irin wasu 'yan yamaɗiɗi da kuma irin wasu al'amura da suke faruwa marasa daɗi a ƙasar ta Nijar da wasu ƙasashe, musamman ƙasar Libya, wanda a yanzu haka ya kamata a ce duk wasu rahotanni suna cikin waɗannan labaran da za ka saurara ka ji al'amuran da suke faruwa dangane da waɗannan batutuwan da suke faruwa a ƙasar ta Libya da kuma a ƙasar ta Rasha. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A wani mataki na rage cunkoso wajen sulhunta rigingimu da suka shafi zamantakewa tsakanin al'umma ba tare da an je kotu ba, Mai alfarma Sultan na Damagaram ya mai da hankali wajen naɗe-naɗen alƙalai. Ana sa ran matakin zai taimaka wajen kashe wutar rikici tun daga unguwanni. Daga birnin na Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton.
Cikin irin yadda mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya gudanar da shagulgullan naɗe-naɗen alƙalan anguwar kenan. Matakin da a cewar Sanusi na Kandari, ɗaya daga cikin manyan fadawan sarkin.
A yau kun san Damagaram karuwa take, da umma karuwa suke, saboda haka a kowane gungu za a yi wakili, don kun san yau mutane suka taru sai da wakili, ko ina za a mushi wakili, ya kuga tayyar tamu ta yi daidai, to shine wannan.
Malam Abubakar mai farin gida na a jerin alƙalan da aka naɗa wanda zai kula da sulhunta rigingimun da ke tattare da zamantakewa a tsakanin al'ummar Tawalala, ga kuma abin da yake cewa.
Allah ya riga ya mana wannan matsayi, kuma muna fata Allah ya ba mu haɗin kai da jama'a da yadda za mu zauna lafiya da kowa. Sultan Sarki Abubakar, muna masa godiya, Allah ƙara masa lafiya. Wannan kujera da Allah ba mu, Allah ba mu iko riƙewa da jama'a, aikin da jama'a ta anguwa ta kama da na jiha. Allah da yanzu sauƙi ya samu da ikon Allah. Insha Allah muna fata adalci zai tabbata insha Allah. Yana danganta da masu zuwa shari'a, in dai musu ne za su fi.
To ko yaya mazauna unguwannin da aka naɗa masabbin alƙalan suka ji?
Sunana Badamasi, Kandara nake yanzu, mazaunin Tawalala. Da naɗi wannan alƙali mu ya kama sauƙi.
Suna na Hindatu, da sai mun je ƙofar sarki a nan Tawalala kan babu wani alƙali sai garin malam. Abin da za mu je nesa gashi kusa ta zo a balbalin mu a gidan mu a ƙofar ɗakin mu.
Sunana Umar, mun amshi abin 100% tunda da abin da aka yi a nan wajen mutane sun tai harin ballaka, yanzu kuma Allah ya kawo unguwar.
Surtu nan gwata mai cece kuce da muke da baki sai ana samun rashin fahimtar juna ta wani abu dan kalilan kenan bomi zai zo mu cikin sauƙi.
Ni ce Habiba daga nan mu ta kare shari'a.
Musaba Sule Turake babu magana doguwar tahiya.
Zara Jibril Adamu walillahi hamdu ala kulli halin mala yayi nisa, Ubangiji ya tsare mu gaba ɗaya.
Sunana Yalo. Allah Ubangiji ya wa sarkin Damagaram ma albarka, muna kyautata cewa kawai za a yi adalci.
Imam Sirakatu na Imam Malam Ahmadu mai wa'azi na daga cikin na hannun dama Malam Abdulrazak wanda aka nada a matsayin alkalin unguwar Bugaje ya bayyana dalilan ganin cancantar da mai martaba yayi.
A same ka kana da ilimi na shari'a, kana da haƙuri, kana da daidaito tsakankanin daidaita kowa da kowa. To wannan shine mai martaba ya ga ya cancanta haka. Malam ya yi takhassusi na shari'a, na lisans na shari'a. Bayan wannan kuma ya ci gaba master, shi ma ya ƙare karatun shi ne a ɓangaren ismi na shari'a. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara masa haƙuri ya zauna da jama'a lafiya.
Ko bayan sabbin alƙalan anguwar, Sultan ya farfado da sarautar Talba, mukamin da aka kwashe gwamman shekaru ba a yi ba.
Sarakunan gargajiya a yankin Diffa na jamhuriyar Nijar sun yi wani sabon hoɓasa domin wanzar da zaman lafiya. Matakin nasu na da nufin farfaɗo da tattalin arzikin yankin Diffa da rashin zaman lafiya ya nakasa. Wakilin Musa Mani Turaki ya kuma na da wannan rahoton. Ya kuma na da wannan rahoton.
A matsayinsu na iyayen ƙasa, sarakuna na da muhimmiyar rawar da za su iya takawa domin ganin zaman lahiya ya samu shimfiɗuwa. Shin wani matsayi ma ne zaman lahiya ke da shi in aka kwatanta da tattalin arziki da walwalar al'umma? Mai martaba Lamido Mani Orte Bukar, sarkin Hilanin Tumur da ke gundumar Bosso.
La paix, c'est le socle de tout.
Zaman lahiya shine gimshikin ci gaba, kuma zaman lahiya shine gimshikin haɗin kan al'umma. Dukkan abin da mutum zai taɓuka shi ɗaya ko su gamu su da dama ko dukkan al'umma kai ko dukkan ƙasa baki ɗaya, matuƙar babu zaman lahiya to ba yanda za a yi a samu kaiwa ga gaci. An kuka ɗauki misalin Difa, kun ga yanda a cikin 'yan shekarun nan tattalin arziki ya ɗaiɗaita, kenan an kun lura kowane nau'in ci gaba na da alaƙa da zaman lahiya.
Premier facteur de réussite.
Lami Tumur ya ci gaba wajen kiran matasa.
Moi, j'allais dire à nos frères,
Ina kira ga ƙannunmu, yayinmu, ‘ya'yanmu da duk wani mai wa zaman lahiya safula a nan Difa cewa da lokaci na su dawo a haɗa kai yayi. Lami Tumur ya ci gaba yana mai cewa a cikin shekarun nan 10 Difa ta ci baya, maradin su ba zai biya ba, don haka ƙofa a buɗe take. Gwamnatin Nijar ta ɗauki matakai a zahirance kuma a shar'ance ga duk wani wanda ya dawo. Ina sake jaddada kirana zuwa ga wannan 'yan uwa da su dawo mu shiga aikin gina ƙasa tare. Nijar na buƙatar su don tintini manufarsu ta dishe.
Je lance un appel à leur endroit de revenir. Le Niger a besoin de ces gens.
Bangaren masu unguwanni ma ba a bar su a baya ba. A unguwar Madina ta 'yan Rabbana ka wadata mu, an yi tsari domin ganin zaman lafiya ya inganta. Umar Gaida, wakilin mai unguwar ta Madina.
An ɗauki matasa suna taimaka ma hukuma, tunda hukuma ta san da aka bada wannan masu kariya bisa ga 'yan sace-sace, bisa ga faɗa da makami. Suna tashi tun da ƙarhe 12 in suka fara har gari ya waye. Suna bi sako-sako, in sun kama ɓarawo ba bugu ba zagi, su kawo ma mai gari, mai gari ya kira hukuma, su suka san inda za su yi da shi. Kuma sosai muna ganin nasara abin, tunda kaga har aka zo aka yi sallah ba mu ji inda aka yi faɗa ba. Sata mata.
Wani bincike da aka gudanar a nan nahiyar Turai ya nuna yadda masu safarar mutane a ƙasar Libya ke gudanar da ayyukansu tare da taimakon jami'an gwamnati da wasu daga cikin ƙasashen ƙetare, ciki kuwa har da Rasha. Ahmed Salisu na da cigaban labarin.
Safarar bakin haure daga ƙasashen Afirka da na yankin Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasashen Turai abu ne da ƙasashen na Turai ke ci gaba da kokawa kansa, duba da karuwar mutanen da ake samu. Libya guda ce daga cikin ƙasashen da wasu ke amfani da ita wajen safarar bakin hauren zuwa Turai da nufin samun rayuwa ingantacciya. A zantawarsa da DW, Tarik Magerisi, Wani mai bincike a cikin ƙasa da ƙasa ta nahiyar Turai ya ce mahukuntan Libya da ke ƙarƙashin jagorancin Janar Khalifa Haftar, wanda ke da alaƙa ta kud da kud da Rasha, kuma ɗansa wato Saddam Haftar, wanda shi ma soja ne, shi ne ke jagorantar wannan lamari.
I mean, it seems very clearly.
Ya ce daga irin shaidun da ke ƙasa, a bayyane take cewar shi ne ya girka tare da sanya idanu kan yadda ake safarar bakin hauren, kuma shi ne ke kula da duk wani tsari da ake yi wajen fidda su daga ƙasar zuwa Turai, walau ta ruwa ko kuma ta jiragen sama ko ma ta kan iyakoki na ƙasa.
Airports and also land crossings.
Hauren da mutanen Saddam Haftar ke taimakawa wajen ƙetarawa zuwa Turai, in ji Merisi, kan biya kuɗaɗe ne kafin su kama hanya, kuma ana karɓe takardun tafiyarsu ne kafin su kai kammala biyan kuɗaɗen, inda suke biyan dala Amurka 100 don sanya su a cikin irin ƙananan jiragen ruwan nan na roba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Libya ko kuma na ɗan ƙasar Rasha, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu. Duba da irin yadda wasu al'amura da dama suke ta faruwa a ƙasashen a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, wasu da yawa a yanzu haka babban burinsu shi ne cewa su ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ƙara samun ci gaba fiye da yadda take samu a halin yanzu. Domin kuwa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba su ga alamun cewa shugaba ne mai hutu ba, sun ga cewa alamu ne shugaba ne mai son aikin yi a kodayaushe da kuma son ci gabar ƙasar tasa ta ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan juyin mulkin da aka yi ya zamto a ƙasar Jamhuriyar Nijar alkhairi. Haka zalika a yanzu haka muna fatan Allah ya zaɓa mana al'amuran da suka fi alkhairi a dangane da mu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tambayar ya ake ciki a tsakanin waɗannan ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, ka ji dai rahotannin na yadda suka kasance. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.